Idan kuna chatting da mutum a Turanci, in ya turo muku ire-iren waɗannan abubuwan, kuna gane ma'anarsu, me suke nufi? Idan na ce IDK, me nake nufi? In muna chatting na turo maka IDK, yana nufin I don't know, means ban sani ba. Ko kuma in na turo maka BRB fa, kawai ka yi min muna magana da kai sai na turo BRB. Kamar misali in ce "I have to say something, BRB", kawai sai na tura maka wannan. Means BRB yana nufin be right back, means kamar zan je in dawo. So ire-iren wannan suna da tarin yawa a yanzu. In ma baka haɗuwa da su, zaka haɗu da su in dai zaka ci gaba da yin chatting da Turanci, ko kana da abokai masu yin Turanci, ko kana wata mu'amala ta Turanci, zaka ci gaba da haɗuwa da ire-iren waɗannan. Idan kuna son shiga ajin koyon Turanci, musamman waɗanda suke Kano, in dai Hotoro ba ta yi muku nisa ba, akwai makaranta da za ku iya zuwa. Idan kuma ba a Kano kuke ba, to akwai tsarin karatu da muke yi ta online, ko a ina kake za ka iya shiga, tun daga ajin tsarin koyon karatu da rubuta, karantawa da rubutawa, zuwa matakin Turanci, zuwa matakin magana, public speaking, whatever you're looking for, just come to us. We are here for you. So misali na farko wanda zan fara bayarwa shine BRB. Idan na ce BRB, yana nufin be right back. Be right back means zan dawo. BRB haka yake nufi. In na ce IDK fa, yana nufin I don't know. I don't know means ban sani ba. Haka idan na turo LOL, that is all. Shi kuma yana nufin laugh out loudly. Idan na turo maka abu mai ban dariya sosai, shine ake sa LOL, means laugh out loud, means na yi matuƙar dariya sosai. Na kururuce, na fashe da dariya, shine laugh out, LOL. Sai menene? Idan na ce BTW, yana nufin by the way. BTW yana nufin by the way. Sannan na ce OMG, yana nufin oh my God. Oh my God. Idan irin ka wani abu na ban mamaki ya faru, in na ce OMG, yana nufin oh my God. Sannan idan na ce DM, DM dama kuma yaren social media ne. A TikTok ko Instagram ko WhatsApp ko ina ne, in aka ce DM ana nufin direct message. Shine wani sako da zaka tura wa mutum kai tsaye ba tare da ka in kai comment, duk duniya duk wanda ya ga wannan posting din zai gani. Amma shi DM shine zaka tura wa mutum saƙon da daga kai sai shi zai gani. Duk wanda ka tura message irin wannan, shi kuma in ka shiga profile ɗin mutum za ka ga gurin message, kana taɓa, in ka tura mai sako, wannan ba wanda zai gani sai shi. Irin wannan shi ake kira DM. Full meaning ɗin shi yana nufin menene? Direct message. TBT fa, TBT, idan misali ka ga mutum ya yi posting ɗin hoton shi ko wani bidiyo nashi sai ya sa TBT, yana nufin throwback Thursday, means wani abu ne irin kamar wani memory ne, kamar misali irin mu ce mu waiga baya, to irin wannan shine throwback Thursday, TBT kenan. An gani? ASAP fa, ASAP, as soon as possible yake nufi, means da zarar wani abu ya faru, ba irin ba ɓata lokaci, as soon as possible. In kuna chatting da mutum ya tura maka ASAP, yana nufin as soon as possible, means da zarar. Idan kuma misali mutum ya turo TMI, yana nufin too much information. Too much information means bayanin yayi yawa. Hakan mutum ya turo POV, yana nufin point of view, means a ra'ayin shi. An gane? POV, point of view yake nufi, a ra'ayin shi ko a tashi mahangar. In mutum ya turo IMO, yana nufin in my opinion. Wasu suna sa IMHO ma, yana nufin in my humble opinion. In mutum ya tura maka wannan in kuna chatting. Sannan idan mutum ya tura FYI, yana nufin for your information, irin domin ka sani, domin in sanar da kai, misali irin wannan for your information, abin da yake nufi kenan. Sai me? Irin su RIP da ma mun saba da shi. In aka ce RIP, yana nufin menene? Rest in peace. In mutum ya mutu ne ake cewa RIP. In muka sa hoton mutum muka sa RIP, shine rest in peace. Sannan CEO, mun saba da CEO. In aka ji CEO, yana nufin menene? Chief Executive Officer, shine shugaba kololuwa a cikin kamfani ko wata masana'anta, shi ake cewa CEO. In muka ga DIY, yana nufin do it yourself, means ka yi abu ne wanda zaka iya yin shi da kanka. Do it yourself abu ne wanda zaka iya yin shi da kanka. Sannan in muna chatting da kai na tura maka GK, yana nufin just kidding. Duk da wasu suna yin status sai mu ga sun sa GK irin wannan, shi kuma wanda wasu suke yi suna akwai waɗanda in na Larabci ne, kamar irin wanda ake sa GK means Jumat Karim, Jumat Karim, wasu suna sa shi a matsayin haka. Amma a Turanci na ce GK, ina nufin just kidding, just kidding. To kidding means ina nufin da wasa nake. Sannan idan muna cikin chatting da kai na tura maka LMK, yana nufin let me know. Yare ne na social media yanzu. In na sa LMK, yana nufin let me know, means ka sanar da ni. LMK kenan.
In mutum ya ɗora hoton shi a social media ko ya posting, sai aka ga ya sa OOTD. OOTD yana nufin outfit of the day. Outfit of the day means a duba shigar shi ta yau. An gane? Outfit of the day shine OOTD. Outfit of the day. Haka yake nufi.